Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku wani ɓoyayyen gurin ajiya a cikin wayar Android wanda za ka iya ajiye duk wani abu naka, duk wani abun sirri naka, ko kuma dai duk wani muhimmin abu wanda ke da matuƙar muhimmanci a gare ka, wanda kake tsoron ko kuma kake gudun wata rana kar a wayi gari ya ɓata. Za mu nuna maka inda za ka shigar da wannan abun ka je ka ɓoye shi ba tare da ya ɓata ba insha Allah. Sannan kuma wannan gurin guri ne da yake da aƙalla 15 gig inda za ka yi ajiya kawai, inda za ka ajiye duk wasu abubuwa naka. Amma kafin ka yi wannan ajiyar, yana da kyau ka tabbatar da cewa kana da password mai ƙarfi. Bayan ka ƙirƙiri password mai ƙarfi ka saka, so shine za ka iya yin wannan ajiyar cikin ikon Allah. Kasancewar mutane da dama yanzu za ka ga yawanci wayan mutane memory ya cika, sannan kuma mutum ya rasa inda zai ajiye abubuwansa. So wannan zai baka dama ka ɗauki duk wasu abubuwa da suke da mahimmanci, waɗanda suka fi mahimmanci, ka je ka ajiye su a cikin wannan gurin, ta yanda ba za ka taɓa rasa su ba. Ko da wannan na cikin wayanka su sun goge shi, dai wannan ba za ka rasa shi ba. Ba wani guri ba ne wannan illa Google Drive. Google Drive yana zuwa akan kowane wayar Android, wanda wani space ne, storage ne da kamfanin Google suke bayarwa, 15 gig free, inda za ka iya ajiyan muhimman abubuwanka a ciki. Amma kamar yadda na faɗa a farko, kafin ka yi wannan ajiyar ya kamata ka ƙirƙiri password, ka tabbatar password yana da ƙarfi sosai. Idan kuma ka ƙirƙiri password mara ƙarfi ne, to akwai buƙatan ka koma ka je ka canja wa Gmail ɗinka password, saboda sanin kanku ne duk wani abu dai mai mahimmanci idan za a ajiye ya kamata a yi masa security, a yi masa tsaro sosai. So kafin mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye, ina tunatarwa, idan baka danna mun alaman subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Da fari wannan shine manhajar application ɗin da za mu yi amfani da shi, wato Drive, Google Drive. Wannan yana kan kowane wayar Android, wanda yawanci dai wayoyin Android suna zuwa da wannan. Idan kuma ka duba wayarka ka ga babu shi, to za ka iya shiga cikin Play Store, in kai searching na Drive ko kuma Google Drive, kai tsaye wannan application ɗin zai zo. A cikin wannan application ɗin ne za ka iya ajiye duk wasu abubuwa da kake son ka ɓoye, saboda wannan Drive ɗin yana ɗauke da wani extra 15 gig a kansa shi shi kaɗai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin Google Drive domin mu ga yadda abun zai kasance. Da fari sai ka danna akan Google Drive kamar haka. Wannan ita ce fiskan Google Drive. Daga can sama gefen hannun hagu za ga layi layi guda uku. Da zaran ka danna, daga nan za ga cewar gashi nan storage, an rubuta storage. Sannan kuma idan ka lura za ga cewar 15 gig ne kan shi. Gashi nan 15 gig. So wannan Google ne suka baka daman ka yi ajiyanka a cikin wannan 15 gig ɗin, inda za ka iya adana muhimman abubuwanka. Yanzu kai tsaye ya za a yi mu yi ajiya a kan wannan Google Drive ɗin? Da fari, idan kana son za ka ajiye wani abu a kan Google Drive, nan za ka taɓa inda aka yi alaman plus ɗin nan. Kana dannawa, da fari sai ka fara ƙirƙiran folder. Yanzu misali daga nan za ga inda aka rubuta folder, so sai ka danna a kai domin ka yi creating na folder, sai ka rubuta sunan folder da kake da buƙata. Yanzu bari mu rubuta sunan folder. Kai tsaye bayan ka ƙirƙiri folder kamar haka, sai ka shiga cikin folder. Kana buɗe folder kamar haka, zai nuna maka "This folder is empty." Kai tsaye idan kana son ka adana misali hotuna ne, waƙoƙi ne, bidiyoyi ne, applications ne, saboda yana da kyau gaskiya duk wani abun da ka tabbatar yana da matuƙar muhimmanci a gurinka, so ka sa shi a cikin Drive ɗinka. Saboda ko da wayarka ne ya ɓata ko ya lalace ko aka goge ma, matuƙar ka saka Gmail ɗinka akan wata wayar, kai tsaye abubuwanka suna nan. So da fari za ka fara taɓa nan ne domin ka je ka yi adding na abun da za ka ɓoye a cikin wannan Google Drive ɗin. Kai tsaye sai ka danna plus ɗin nan. Daga nan za ga inda aka rubuta upload, sai ka danna akan upload. Kana dannawa akan upload, zai kai ka cikin file manager. A nan ne za ka zaɓi abun da kake son ka adana, shin hoto kake son ka ajiye ko bidiyo ko kuma dai waƙoƙi ko.
Application ko kuma wani abu. Yanzu kamar yadda kuke gani, ni bari na shiga cikin nan domin na ɗauko abun da zan ajiye. Nan ne inda za ka zaɓi abun da za ka ajiye a cikin wannan drive ɗin. Kai tsaye bari na je domin na ɗauko abun da zan ajiye. Bayan ka shiga cikin abubuwa da za ka ajiye, sai ka yi selecting nasu kamar haka, kuma menene. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi selecting. Bayan ka yi selecting, daga can sama za ka ga inda aka rubuta select, sai ka danna akan select. Sai ka ba shi dama. Kai tsaye za ku ga ga sunan suna ƙoƙarin hawa gaba ɗaya. Kai tsaye gashi nan suna yin searching. Yauwa, gashi nan suna buɗewa. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan har sun gama buɗewa gaba ɗaya. So yanzu sai kuma nake son na je na ƙara ɗaukan waƙa ko bidiyo ko application. Za ka koma baya ne shi ma ka yi mishi folder shi, saboda kar ka haɗa su guri ɗaya. Bari na sake creating wani folder. Bayan ka creating na folder, sai ka shiga cikin folder kamar haka. Sai ka ƙara danna plus ɗin nan kamar dai yadda muka yi da farko, ka shiga upload. Bayan ka shiga upload ne zai kai ka cikin file manager. Nan ne kuma za ka sake ɗauko abun da kake da buƙatan ka ajiye. Yanzu bari na ƙara komawa nan, bari na shiga sound ɗin nan. Ok, kamar yadda kuke gani, bari na ɗauki wannan waƙan na ajiye shi a kai. So gashi nan yanzu bayan ya shiga, in ka yi refreshing nashi, shi ma za ka ga zai fara searching domin ya hau kan drive ɗinka. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan waƙan har ya hau. Yanzu misali idan kana son ka kunna shi, sai ka danna a kan shi kamar haka.
Suna 'yan boma ɗau, kannanka suna daka suna 'yan boma ɗau.
Ok, kamar da kuke gani, gashi nan kun ji wannan waƙan ya kunnu. So yanzu bari mu gwada buɗe wa'yannan hotuna kuma da muka ɗora. Su ma za ku ga kai tsaye suna buɗewa ba tare da ɓata lokaci ba. So yanzu duk abun da kake da buƙata za ka iya ajiyewa a kan wannan drive ɗin har sai wannan 15 gig ɗin nan da kamfanin Google suka baka ya cika. Sannan kuma abunka yana cikin tsaro, cikin kariya, babu abun da zai taɓa shi a nan matuƙar kai password ɗin Gmail ɗinka mai ƙarfi. Sannan kuma komai da komai za ka iya shigar da shi nan. Kaga kenan wannan dama ce mai kyau da ya kamata mutane su dinga yin amfani da shi gurin adana abubuwansu na sirri ba tare da sun rasa ba. So a haka za ka yi dinga yi duk abun da kake son ka ajiye. So nan kawai za ka danna filin plus ɗin nan, sai ka shiga upload, sai ka je ka ɗauko shi. Ok, bayan ka gama uploading duk abubuwa da kake da buƙatan kai uploading, yanzu ni idan kuka yi duba izuwa nan, za ku ga cewar ban ɗora komai akan wannan Gmail, akan wannan drive ɗin ba, yana 0%. Gashi nan iya abun da na ɗora 6 MB ne kawai. So kuma ba zai cika ba har sai ya kai 15 gig kafin wannan drive ɗin ya cika. Kaga wannan za ka iya ajiye abubuwa masu yawa ba tare da ka takurawa kan wayarka ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Da fatan kun ji daɗin bidiyon, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.